Zancen sa ina yanzu? Idan an yi zancen su Barau, me amfanin zancen su? Yanzu ka duba a lokacin da aka yi zanga-zangan nan, irin abin da aka yi mana da iskancin da aka yi mana a jihar Kano, ka ji Barau ya mana jaje? Amma ka duba ka gani yanzu duk abubuwan da yake faruwa, harkar tamowa ɗin nan da aka sa, ka ji Barau ya magana? Ka duba titi daga bakin ƙofar Kabuga zuwa Dayi, Barau ne ya kashi, mutum dubu nawa ne suka mutu a titin? Barau ya ci gaba da aikin ko kuma ya ce a yi aikin? Sai mutane yan karabaɗe su zo suna zancen abin da su abin da suke faɗa sun san har ga Allah ba gaskiya suke faɗe ba. Shi Barau bai taimaki Kano ba, bai taimaki al'ummar Kano ba. Wallahi ba don kunyar wa'anda muke jin kunya a mutanen Barau ba, irin su Alhaji Ahmadu Kabo, irin su mai girma Sari Girin, irin su Baba Mara Falla Ƙwaya, wallahi da in nayo Barau wata kwasan neman wasu wata ɗibar na jijjiga shi ƙwarai tana irin wa'annan su Musa Mujahid Zaitawa ɗin ɗan kini da tsawa da uwar miji. Mu muna gaya muku, wallahi duk wanda ya ce kule mun ce masa dararam.
Alhaji, duk wanda ka sani yana cikin kwamitin da inda ɗan arewa ne, kuma Malam Shekarau shine shugaba. Kuma ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano, ya yi gwamnati ya gama lafiya, ya zauna da kowa lafiya, kuma an taimaki mutane. Shi sa har gobe mutanen Kano suke girmama Malam Ibrahim Shekarau, kuma suke addu'a Allah ya maimaita irin gwamnatin da ya yi a lokacin da yake zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Shi ɗan siyasa ne. Ai duk abin da Allah ya kai shi, siyasa ce ta kai shi, kuma muna gode wa Allah. Sannan ina so in gaya wa masu shiga kafafen yaɗa labarai suna maganganu akan malam, suna nan suna ɓata kansu lokaci. Malam baya rigima da kowa, Sardauna baya kwana da kowa, kuma ba azzalumi ba ne, ba mai babakere ba ne, ba mai karfa karfa ba ne. Ya ce ai adalci, idan mutane sun gamsu ai adalci, jam'iyya a zo ai adalci. Kuma duk wanda suke tunanin za su ci masa mutunci, ya su sani fa yana da dakaru irin su Kabiru BBC Dala, kuma lokaci zai yi, domin uba bai fi uba ba.
A madadin al'ummar jihar Kano, muna ƙara jaddada godiyarmu ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa da ya riƙe amana al'ummar jihar Kano, musamman yadda idubi 'ya'yan talakawa, makarantun jihar Kano gaba ɗaya, tun daga matakin firamare zuwa sakandare zuwa tashiri. Mai girma gwamna ya buɗe aiki ba dare ba rana. Kowace makaranta an ɗauko ta, ana yi da sala-sala, ana gyara ta, ana gina ta, ana yin abubuwan da ya dace. Mai girma gwamna ya ba da umarni a ƙera teburan zama sama da ƙwaya 40,000 zuwa 70,000. Mai girma gwamna ya tabbatar da wannan, kuma tuni aiki ya nisa. Makaranta da za a koma, ɗalibai na firamare, ɗalibai na sakandare da manya-manyan malamai za su ji daɗi a cikin nishaɗi da nutsuwa. Wannan tsarin na jihar Kano tsari ne ba da yawon igiya ba, tsari ne na gaskiya, na al'ada, na ci gaba da aikin ayyukan alheri. Amma tsari irin na Sanata Barau Jibrin Maliya wanda aka yi wa al'umma, yanzu idan ka je Gabasawa lokacin gama, tun daga Zakirai idan ka to zuwa Malamawa zuwa har Gambawa, wannan hanya kusan kilomita 60 ce, amma Barau Jibrin Maliya sama da shekara 5 aka sa ta a bajet, aka ƙara sa ta a bajet. Yau duk mutanen Gabasawa kuka suke da Barau. Barau yana suna ruwa zai kasa tana ci musu gona, hanyoyi. Akwai kabarin kakanmu Malam Audu Zawa'i a garin Gambawa, ya kamata a je a gyara hanyar nan, ruwa ina malala. An mana waya, an gaya mana Barau zai lalata kabarin kakanku. Ya kamata al'umma a dage addu'a. Malam Audu shekara 80 to na abu da rasuwarsa, amma yau Barau ya lalata garin Gabasawa, ya lalata garin Malamawa, ya lalata garin Gambawa, ya lalata.